Wannan aya da muke bayani ta zo daidai da lokacin da al'umma tana buƙatar tunatar da ita irin waɗannan ayoyi, musamman a wannan mara da muke ciki da wannan sha'anin wannan annoba wanda ya gaure duniya duka. Muna ganin yadda tattalin arzikin duniya ya shiga wato recession, ya samu ya tsaya cak, ya tsaya cak, wanda kuma ba a sani ba watakila ma ya kai ga marhala ta rushewa. Zana marhalar recession, marhalar recession yayin da tattalin arziki zai tsaya cak ba gaba. To kuma daga zarar kuma ya fara baya, to kuma zai iya zuwa marhalar da zai rushe, marhalar da zai rushe. Ƙasashe manya-manya yanzu kukan da suke kenan. Ƙasar da tafi kowa yanzu a duniya, ƙasar da tafi kowa ƙarfin tattalin 'yan kwanakin nan wajen mutum miliyan 3 sun fito ba aiki, kuma ana jin abin karuwa zai ba mamaki nan da kwanaki suka miliyan 10, abinda babu shi a Amerika. Ce ga mutane suna kukan rashin aiki, sun kowa yana ya fito yana cewa ya rasa aiki. Saboda haka an shiga wani yanayi da yake matsananci, bare kuma ƙasashen da suke masu tasowa. Saboda haka irin wannan lokaci ciyar da dukiya fi sabilillah, gwamnati wajibi ta yi yana yinta. Dama amfanin gwamnati a cikin al'umma kenan, ya zanto abin da take da shi a lalitarta yayin da aka shiga wani matsatsi, to a fito da shi a wajen a rage musu raɗaɗin rashi. Yanzu muna ganin wasu jihohi an saka takunkumi, babu fita, an sa babu fita lokacin da mutane za su fita su je su nemo. Wannan annobar ta sa an ce kowa ya zauna a gidansa ba inda zai je, an zuba sojoji da 'yan sanda akan titi. To ba zai yiwu ba a ce kuma an bar mutane a cikin gida babu a ci babu sha. Kaga koronar bata kashe su ba, kuma yunwa za ta kashe su. Me aka yi kenan? Wannan koronar watakila ya zo ya gama harkarsa a waje kuma ba lalle ya ɗau koronar ba. Amma yanzu da aka rufe shi aka hana shi abinci, wata korona ce tabbatacciya yanzu ta turka ko inda ba ya samu wani ɗauki ba. To lalle ilalla dukkan jihohin da aka yi wannan, to gwamnati da masu wadata masu arziki su fito da dukiyarsu don tallafa mutane. Wannan wajibi ne, ba wani abu bane wanda yake mustahabbi ko in ka so ka yi, in ka ga dama kakka yi. A'a, gwamnatoci wajibi ne su yi, tunda su suka sanya dokokin, to wajibi ne su sani cewa bai yiwuwa ka tsare ko dabba ce ba tare da ka ba ta abin da za ta ci ba. Idan ya zanto mace ta rufe kyanwa a cikin keji, bata batta ta fita ta nemi abinci ba, ita kuma bata bata ba har ta mutu, annabi ya ce ta tafi ta saboda wannan. To kaga ina ga wanda zai rufe dan adam, ina ga wanda zai rufe yan adam ba dan adam ɗaya ba, zai rufe al'umma, yara da maza da mata da tsofaffi da ƙanana da manya, duk ya rufe su akan su zauna kar su fita su kamu da corona, ko kuma in suna da ita su shafa ma wani. To amma kuma gashi nan an bar su ba ci ba sha. Babu shakka idan ya zan wannan wani ya samu tagayyara a irin wannan hali ba tare da an kai masa wani ɗauki ba, babu shakka shugaban da ya wannan ya tabbata cewa akwai wannan jarima a kansa ranar gobe kiyama. Haka ba a ce kada a ɗau mataki ba, amma a sani dukkan ƙasashen da suka ɗauki irin wannan mataki to suna kai ɗauki, suna kai ɗauki. Yanzu Jordan sun fara killace mutanen su kwana ɗaya biyu, suka ga ba su iya ba, ƙarshe dole suka bar mutane suka fito, saboda ba su iya ciyar da su ba. Ina kake da ikon ka ciyar da miliyoyin mutane a lokaci ɗaya? Ba za ka iya ba. To bare ƙasarmu da cike cike da talakawa da yawa, in wasu guraren akwai masu wadata. Idan Amerika yanzu Donald Trump cewa yake kawai a bar kowa ya fita aiki, shi fa gaskiya komawa gida ɗin a rufe a ce saboda corona shi yana shi bai yadda ba. Gara a fita, wanda zai rayu ya rayu, wanda zai mutu da corona ya mutu. Amma maganar a rufe mutane ba aikin yi, shi tattalin arzikin ƙasa yake dubawa, saboda komai masana'antu komai ya tsaya cik, haka arziki baya yake ƙara yi, shi wannan yake dubawa. Mu ko muna duba ma talakawa ne waɗanda suke ba su da abin da za su ci ne sai sun fita sun nemo. Kuma ya ajiye ba wani abin kirki ya ajiye ba, kwana ɗaya biyu ya ƙare. Dukkan wadatar mutum yanzu aka killace shi aka ce kai ya fita ko ina nan, to wata ɗaya wata biyu ya fara shiga, duk wadatarsa ya fara shiga wani hali. Bare wanda yake dama hannu baka hannu ƙwarya yake, sai ya nemo yake kai abin da zai kai cikinsa da na 'ya'yansa. To saboda haka dole ne a shugabanni Da suka yi irin wannan a jihohinsu, to lalle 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 su tanadi abin da za su ciyar da mutane, su kuma kirawo wanda suke da Allah ya ba su arziki, ya ba su wadata, dole ne su kirawo su su ma su bayar da nasu gudunmawa, kuma a taimaka cewa gudunmawa za a bayar ta kai ga shi talakan, domin muna wata ƙasa da za a zo a rubuta abu a takarda cewa don talaka aka yi shi, a rubuta a saki a kafofin watsa labarai, a rubuta a jaridu, amma kuma shi talakan shuru baya ga komai a tare da shi. Amma kuma ana ci ana taya cewa an fitar da kaza, an ware kaza, an ware kaza, amma kuma shi bai gani ba. Nan ga 'yan gudun hijira, irin matsalar da ake ta fama kenan, a ce an ware tirela kaza, tirela 150, tirela 200, 300, amma ko tirela ɗaya ba su gani ba. Ko a je a juye a inda suke, amma kuma ba za a ba su ba, a kai su a rufe, wasu ne za su riƙa iba suna kaiwa gidansu, tare da cewa kuma ma'aikata ne ana biyan su albashi. To lalle ya zanto ba irin wannan akai ba, a tabbata cewa abin da za a yi ya kai ga hannun mabukacin wanda lalle shine mabukaci. Wannan wajibi ne a yi wannan. Masu kuɗi su sani cewa ciyarwa a irin wannan lokaci ya fi lada sama da kowane lokaci, domin ka ciyar da dukiyarka a lokacin da ake cikin tsananin buƙata, ka ce gata, to wannan shine zaka sayi aljanna da wurwuri da wannan dukiyar. Da mai annabi, da mai Sayyidina Usman ya sayi aljanna da dukiyarsa. Ciyarwa a lokacin tsanani, a lokacin tsanani bi irin Roma, lokacin da ake cikin wahalar ruwa, mutane sun tagayyara wajen neman ruwa, ya sayi ruwan da ake sayar musu a Madina, ya sayi rijiyar gaba ɗaya, ce kowa ya zo ya iba fi sabilillahi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce yana da sakamako aljanna. Haka nan lokacin da za a tanadi jaishul usra, shi ma a irin wannan yanayi, shi ma ya fito da dukiyarsa ya bayar fi sabilillah, wanda ta sa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce yana da aljanna. Saboda haka a yanzu ne masu dukiya ya wajaba lalle ilalla su fitar da dukiyarsu su bayar, su bayar. Kada mutum ya ga cewa ai shi ma yanzu ai abubuwan da yake samu sun ragu, hanyoyin kasuwancin ya ja da baya, ba fita, ba zuwa China, ba zuwa Dubai, ba zuwa Jidda, saboda haka shi ma ya riƙe dukiyarsa ya ɓoye. Ya sani cewa dukiyar da take hannunsa amana ce Allah ya danka a hannunsa. Bai fi kowa a gurin Allah ba da ya ɗauka ya bashi. Ya ɗauka ma ya ba wa Ƙaruna, duk da ya san Ƙaruna na ina zai zama, amma ya ɗauki maɗuɗin dukiya ya ɗauka ya bashi. Amma da ƙarshe da ya nuna wa shi dabararsa ce ta sa ya samu, ‘yan uwan suka yi masa nasiha cewa ya kyautata kamar yadda Allah ya kyautata, wa ahsin kama ahsana Allahu ilaik wala tabghi al-fasada fil ard inna Allah la yuhibbul mufsidin. Ka ɗau dukiyar nan kai ma ka kyautata wa mutane kamar yadda Allah ya maka. Amma ya ji cewa ba zai yi ba. Inna ma utituhu ala ilmin indi, bisa ilimin da ke tare da ni ne yasa aka bani ita. To mutum ya riƙa ganin cewa riƙe dukiyarsa ba zai fitar da ita ba a yanzu, saboda shi ma yanzu ba ta shigowa, tare da cewa ga ta nan wani ma zai ta ci nan da shekaru babu abin da zai ji a tare da shi, amma kuma ba zai fitar ba. To abu shakka wannan butulci ne ga Allah subhanahu wataala. Sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam suka ciyar da dukiyarsu a lokacin da ake cikin tsananin buƙata, su ne suka santo sun fi daraja a gurin Allah, sun fi samun lada da ɗaukaka akan waɗanda suka ciyar bayan an samu yalwa. Allah subhanahu wata'ala ce la yastawi minkum man anfaqa min qabl al-fath wa qatal ulaika a'zamu darajatan min alladhina anfaqu min ba'du wa qatalu wa kullan wa'ada Allahu al-husna. Allah ce waɗanda suka ciyar qabla al-fath, gabanin fathu Makka, gabanin a buɗe Makka, suka yi yaƙi, waɗannan su suka fi a'zamu darajatan inda Allah, su suka fi girman daraja a gurin Allah fiye da waɗanda suka ciyar min ba'du, bayan an yi fathu Makka, wa qatal, suka yi yaƙi. Wannan suna da daraja, suna da lada a gurin Allah, amma waɗancan suna sama da su, duk da gaba ɗayan su Allah ya musu alkawarin aljanna, wa kullum wa'adallahu alhusna. Saboda haka kaga ashe mutum ya fitar da dukiyarsa ya bayar yayin da ake cikin tsananin buƙata, wanda sama da lokacin da mutane suke cikin walwala. Gashi za mu shiga azumi, lokaci ne da mutane suna cikin ƙarin buƙatar taimako. Saboda haka masu kuɗinmu, lalle ku ji tsoron Allah, kada san duniya da san dukiya ya sa ya rufe muku ido.
Ku ce ba za ku taimaka ba, ganin cewa don an rufe boda, jirgi baya tashi, ba a fita, ba a shiga, saboda haka kuma za ku riƙe dukiyar ku, ba za ku bayar ba. Idan kun yi haka, to kun yi wa Allah butulci, kun nuna cewa dabarar ku ce ta sa aka ba ku. Don haka tun da yanzu kuna da dabarar da ku riƙe dukiyar ku, to ku riƙe ku gani. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa babu wata rana da za ta fito ta faɗi face mala'iku biyu sun sauka. Ɗaya yana cewa, ya Allah, duk mai bayar da dukiyarsa ka ƙara bashi madadin abin da ya bayar. Ɗayan kuma yana cewa, duk mai riƙe dukiyarsa Allah ka lalata dukiyarsa. Wani addu'a ce da mala'iku a kullum suke yi, ma'aiki sallallahu alaihi wasallam shi ya faɗa. Saboda haka mutumin da zai ba da dukiyarsa saboda Allah a lokacin da ake buƙata, babu shakka wannan Allah ba zai tozarta shi ba. Zai ga cewa lokacin da al'amura suka gyaru, to abin da zai gani na sakamako sai ya yi mamakinsa. Don haka muna ƙara kira ga hukumomi, lalle lalle su fito su taimaka wa al'umma da dukiyar da Allah subhanahu wata'ala ya ba su. Hakanan su ma masu kuɗi su ma su fitar da dukiyarsu. Na ji cewa wasu sun fara bayarwa, to ba bayarwa ce wahala ba, isar da abin zuwa ga mabukata waɗanda suke cancanta, wannan shine abin da yake wajibi. Imam Muslim ya fitar da hadisi daga Abu Huraira, yake cewa Annabi sallallahu alaihi wa sallam yana cewa, yanzilullahu fi sama'i dunya li shatril layli. Allah subhanahu wata'ala yana sauka a abin a sama ta kusa a tsakiyar dare, aw li thuluthil layli al-akhir, ko kuma sulusin ƙarshe na dare. Fa yaqulu, Allah ya ce, man yad'uni fa astajibu lah, wane ne zai roƙe ni in ansa masa? Aw yas'aluni fa u'tih, ko ya tambaye ni in bashi. Thumma yaqulu, sannan sai Allah ya ce, man yuqridu ghayra adimin wala zalum, man yuqridu ghayra adimin wala zalum, waye zai bawa wanda ba rasawa yayi baranci? Allah kenan, ba rasa waye ba. Wa zai ba ma wanda bai rasa baranci? Wa zai ba ma wanda ba azzalimi barance? Aka san ka ba azzalimi kuɗinka rance, in ka bashi ba zai ba dawo maka da shi ba. To wannan wanda yake ba rashi ne yasa ya ce ka bashi ba, kuma shi ba azzalimi ba ne. Haka nan Imam Ahmad ya fitar da hadisi da Ashabu Sunan daga Anas dan Malik, yake cewa kaya sun tashi sosai a Madina saboda tsada a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallama. Mutane suka garzayo gurin ma'aiki sallallahu alaihi wasallama suka ce, ya ma'aikin Allah, kaya fa sun tashi, al'amura sun tsawwala, ka sa mutane, wato ka sa wa mutane farashi ƙayyadajje, ne control price, ya zanto ka ƙayyade farashin kaya kada a ƙara. Manzo Allah ce, inna Allah al-musa'iru al-qabid, Allah shine mai tsayar da farashi, shi kuma ne mai riƙewa, al-basitu shine kuma mai ainihin mai yalwatawa, ar-razzaqu shine kuma mai azurtawa. Sannan ce, inni la arju an alqa Allah wa laysa ahadun minkum yatlubuni bi mazlamatin fi damin wala mal. Fata na, inji manzon Allah, fata na in koma ga Allah subhanahu wataala babu ɗaya daga cikin ku wanda yake nema na da wani abu na zalunce shi dangane da jini ko dangane da dukiya. To ban ɗauki alhakin wani ba na zubar da jininsa ko jinin wani nasa, ban kuma ɗauki alhakin wani ba na ina salwantar masa da dukiya ko na taɓa dukiyarsa ba bisa haƙƙi ba. Saboda haka wannan shine ma'anar wallahu yaqbidu wa yabsutu wa ilayhi turja'un. Allah shi yake riƙe arziki ga wanda ya so, kuma shi yake buɗa shi ga wanda ya so. Babu wanda yake shiga cikin aikin Allah subhanahu wata'ala. Fatan mu Ubangiji subhanahu wata'ala ya kawo mana ɗauki, ya yaye mana wannan bala'i, ya yaye mana wannan annoba, ya kawo mana zaman lafiya a ƙasarmu da sauran ƙasashen musulmi. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Na tana waya.